Assalamu alaikum ‘yan uwa, a yaɗa wannan bidiyon zuwa ko ina da ko ina zuwa wajen ‘yan uwa.
Wanga abun da ka yi cewa wai kaɗan zano wai Ibrahim Inyass shine wai wanda ba da sallah wani wuri kaza da kaza shine malamin malamai, wannan duk ƙarya ce kake yi. Bari a nuna maka wa ake ce ma Ibrahim Inyas a cikin littattafansa. Ga Ibrahim Inyas wanda shine yace su wato suna yin fasikanci. Ina fata ka fahimta. Gashi nan ga kare cikin Kashi Basu shahi na 140 daidai. In kai ɗalibin ilimi ne ka tai ka loko. Yace faqalat al-arifuna alaihim bi wujuhihim min at-takhlit, yake cewa istitaran an al'amat bi izhar umurin min zina. In yasu yace su shehu ne suna yin zina. Wal kazab al fahis, yace su makaryata ne suna ƙarya. Wal khamr, yace su mashaya na suna shan giya. Wa qatalin nafs, yace su yan ta'adda ne suna kashe mutane. Wa gaida zalika min ad-dawahi, yace da duk wani masiba da bala'i, yace su shehu ne suna yin shi. Ina fata kun fahimta. Allati tuhkama ala sahibiha annahu fi sukutillahi.
Ba zan bari ba, insha Allah sai na warkar da ‘yan uwa da kuma sauran mutane ga barin wannan munkiri, ga barin wannan mai coge a addini. In kuka duba fasali na biyu kamar yadda kuke gani yanzu a cikin sikirin ɗinku, kuma wanda shine kamar fasali na takwas a cikin fasalan wannan littafi, kuma yana magana ne babin wajabcin neman shehi da kuma sifar yadda shehin take da kuma yadda muridi ya kamata ya zama tare da shehin. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, ni a nawa shafi na 81 ne. Shehu ya naƙalto wannan magana ne daga Shehu Tijjani radiyallahu anhu bayan ya siffanta irin wato shehin da ya kamata mutum ya je ya sahibanta don ya jagorance shi zuwa ga hadarin Allah. Ya kawo sifofi da yawa kamar yadda za ku ji a ƙarshen wannan bidiyo. Ga shehu nan ya fara bayani yana cewa: Wa amma shaykh alladhi hadhihi sifatu kayfa yattasilu bihi wa bimadha yu'rafu? الجواب أن الشيوخ المتصفين بهذا الأمر كثيرون وأغلبهم في المدن الكبار فإنها مقرهم، وأما معرفتهم واتصال بهم فإنه أسير أقرب وجودا من الكبريت الأحمر لأنهم اختلطوا بصور العامة. Yace za ka iya tambaya ka ce shi wannan shehin da ya haɗa waɗannan sifofi, ya zan in haɗu da shi kuma ya zan yi in gane shi? Shehu Tijjani ya ce kamar yadda Shehu ya kawo amsa ita ce cewa shehunan da suka sufantu da wannan al'amari suna da yawa, kuma mafi yawancinsu suna zama a manyan birane domin cewa nan ne mazauninsu, amma saninsu da haɗuwa da su lallai abu ne mai wahala wanda yake da wuyar samu kamar jazzaiba, saboda sun wato sifantu, ku riƙe wannan, sun sifantu da irin sifofin amawa. Ba fa wai suna aiki irin na amawa ba, a'a, sun sifantu, sun saje, ba za ka gane su ba, ba su ware kansu ba, a suna rayuwa normal kamar yadda amawa suke. Shine ikhtalatu. Abin da ya sa wannan shine matakin farko da zai sa ka gane maganar da za ta zo a gaba inda yake magana a kai bisa jahilcinsa da kuma nufaƙa da kuma makirci. Wa man sa'alahum an hadha al-hal nafaruhu wa taraduhu wa hallafu lahu ma indahum min hadha al-amr shay'un. Wa li'allati al-mujibati lahum لهذا أنه قد فسد نظام الوجود بمشيئة الحق سبحانه وتعالى التي لا منازع لها، وليس لكل آدم إلا السعي في أغراضه وشهواته بالإعراض عن الحضارة الإلهية وما تستحقه من توفية الحقوق والأدب. Shehu Tijjani ya ci gaba da cewa duk wanda ya tambaye su cewa yaya zai yi ya haɗu da Allah, za su kore shi, su rabu da shi, su ma tabbatar masa da cewa su ba su san komai game da wannan al'amari ba. Amma babbar illar da ta wajabta musu yin haka, ture mutane, shine cewa wato tsarin rayuwar halitta ya lalace, amma fa bisa mashi'ar Allah subhanahu wa ta'ala, haka Allah ya ga dama, wannan da babu wanda zai yi jayayya da ita. Babu komai ga kowane mutum face sai yana fafutuka ne cikin wato biyan buƙatarsa da sha'awace-sha'awacensa ta hanyar juya baya ga barin hadaran Allah, ma'ana babu biyayyar Allah da kuma abin da ya cancanta ya zo da shi na cika haƙƙoƙin hadaran Allah, shine na bi da hani da kuma ladubba. Shehu ya ci gaba da cewa wala yajiduna sabilan ila islahi al'ammati wa raddahum ila al-hadarati al-ilahiyyati fahum bi manzilati man uqima bayna jama'atin al-hamqa'a yarmunahu bil hajari.
Wa kullifa bisabri wal iqamati bainahum fahum fi azabin, falihadha ihtajabu anil ammati wa tariduhum bi kulli halin. Shehu ya ce su irin wa'annan fa waliyan ba su sami daman da za su gyara al'umma ba, su mai da su zuwa ga hadaran Allah. Saboda haka su suna kamar matsayin mutum ne a tsayar da shi gaban mutane wawaye suna ta jifansa da dutse, kuma a kallafa masa dole sai ya yi haƙuri ya tsaya a gaban nasu. Lallai to in aka yi haka to kamar wanda yake cikin azaba ne. To wannan ne ya sa su suke wato ɓoyewa gabarin mutane, kuma suke wato ture mutane gabarin ta'allakuwa da su, saboda gudun kada a yi faɗuwan guzuma. Kuna ji da kyau? Kar a je su ba su tayar da wa'yancan ɗin ba, su kuma waɗancan ɗin su zo da munanan halayensu su taɗe su. Wannan yasa suke kore mutane da kowane hali, ba sa son su zauna tare da mutanen da kowane hali. Wa rubbama shamma al'ammatu rawa'ihi wusulihim min wara'il hujubi ila ta'alluqi bihim bima yuridunahu min agradihim. To duk lokacin da mutane suka gano kusancinsu da Allah ta bayan hijabi, kuma suka himmatu cewa dole sai sun ta'allaku da su cikin biyan buƙatocinsu na duniya, to sai ya ce faqtalada al'arifuna alaihim bi wujuhin min at-takhlidi. Sai waɗannan waliyai su sufantu musu, su waɗannan da suka taho ɗin, ba fa sufan waliyan ne a ko'ina ba, iya waɗanda suka taho sai su sufantu musu bi wujuhin min at-takhlidi, da wasu fuskoki da za su nuna musu wani abu, istitaran anil ammati, dan su tsare kansu ga barin mutane ammawa, bi zihari umurin min zina, na bayyana wasu lamurra daga zina, wal kazibi, da ƙarya, alfahishi mummuna, wal khamri, da giya, wa qatl nafsi, da kisan kai, wa gairi zalika min dawahi, da wani wannan na daga munanan abubuwa, allati tahkumu ala sahibi annahu fi sukhtillahi tabaraka wa ta'ala, wanda za a hukunta duk mai yin wannan aiki cewa yana fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je shafi na gaba ku ji yadda zancen yake. Wal umur allati taqtahimuha al-arifuna fi hadha al-maidan, amma waɗannan halaye da arifai suke nunowa a wannan tsari, inna ma yazharuna suwaran min al-ghaibi, to suna nuna wasu surori ne fa a ɓoye daga gaibi, la wujuda laha fil khariji, wadda ba za a ganta ba a fili. Kenan shan giya suka yi ko zina suka yi ko kashe kai. A yaya ma za a kashe kai a lokacin kuma ba a kashe ka ba, ko ka sha giya ba a ma hukunci ba? A'a, ba haka suke yi ba. A'a, za su nuna maka ko su fara maganganu cikin mutane. Ai akwai wanda aka ce an zo za a naɗa shi alƙalin alƙalai, shi wannan ya hawo dokin kara a cikin a filin masallacin Juma'a, ya zo yana gudu, aka ce wannan ya hakwace. Ba sa son mu'amalan ne da mutane. Za su iya cewa kai ni fa sai in sha giya ko kaza, ko kai ni fa ga wata mace can, ko kuma kaza, ko kuma kai ni zai in iya kashe mutum waye. To in ka ji mutum yana wannan ka zaci za ka sami Allah a gurinsa, abin da ya sa suke yi kenan. Gashi dai ya faɗa, la wujuda laha fil khariji, ba za a samu wannan abin a fili ba. Innama hiya tasawwuratin khayaliyatan, su wasu surori ne na khayal, na kawalwalniya, za a ga kaman akwai su amma babu su. Kun san kawalwalniya da zaka ganta kan titi kamar ruwa, in ka zo gurin ka ga babu. Yaraha ghairihim haqiqiyatan, amma wannan su zai ga kaman gaske ne, kaman ana aikin ne. Ai in ka gano ruwan zaka ga kaman shi ne, sai ka zo sai ka ga babu. Fa yaf'aluna fi tilka suwari umuran munkaran fi shari'i, a cikin wannan surori sai su rinka aikata kaman abubuwa munkari na shari'a. Wa fil haqiqati lam yaf'alu shay'an, amma fa in aka zo aka bincike su har inda suke aka bi diddigi, ba su aikata komai ba. Fastatiru bi dhalika anil ammati hifzan li maqamihim wa tahriran li adabihim. Saboda haka sai su ɓuya ga barin gama garin mutane, kan su je neman wani abu a gurin su don su tsira da muƙamin su na wilaya, ka a harɗe su a kada su, wa tahriran li adabihim, kuma su ‘yantu, wato ladubban su da suke tafiya a kai ya ‘yantu, ma'ana su ɗore akan haka. Wa idza arafta hadha faqad ikhtalata as-sadiquna wal kazibuna fi hadha al-maidan wa la ya'rifu hadha min hadha. To idan ka ga wannan zaka gane cewa wato maƙaryata a cikin masu da'awar walittan sun zo sun saje da masu gaskiya, ba za ka iya ware wanne ne mai ƙarya ba, wanne ne na gaskiya.
To nan sai Shehu Tijjani yake ga muridi ya zai wanne zai kama. Ya ce wa annaba adil kummali, zaka ga cewa shashin waliyai zaharu suna bayyana fi mazahirin suwar shari'iyyati alkamila, a cikin wato bayyanan nan na surori na shari'a cikakkiya, kaga mutum ya riƙe shari'ar Annabi Muhammadu yana ɗabbaƙa ta. Duk wanda ya bayyana gare ka da wannan sufa ta shari'a kuma ya ce shi shehi ne da awar ma'arfa, cewa za a iya samun ma'arfa a hannunsa, wato kuma kaga surar cewa wani mutum zai iya samun fatahi a hannunsa ɗin, to fa in zahara lil muridi ala hadhihi sifati falyalik nafsahu ilayhi. In ya bayyana masa da wannan sifa ta shari'a ya gan shi kamilan mutum, to sai ya sadar da kansa gare shi, ma'ana ya nemi sanin Allah da haɗuwa da Allah wajen shi. Shehu Tijjani ya ci gaba da cewa wallazi yajibu alal muridi fi haqqi Allah yalqa nafsahu ilaihi hatta ya ta'arrafa tawatara akhbarihi min siqatil waridina alaihi wal mujawirin lahu. Shehu Tijjani ya ce to muridi fa ko ka ga wannan ɗin, to bai kamata kuma ka kai kanka ga wannan mutumin ba har sai ka bibi labarinsa a wajen wato nagartattun amintattun waɗanda suka zauna tare da shi da kuma maƙotansa. Idan wannan abin ya bayyana gare ka cewa haka ɗabi'arsa take, yana riƙo da shari'a kuma mutumin kirki ne a halayensa da mu'amalarsa, to sai ka abokance shi don ya ja hannunka zuwa ga halaran Allah. Shehu Tijjani ya ce wa illa fala, in bai cika wannan sharaɗin na riƙo da shari'a ba, mutumin kirki ne malami ba, to kada ka ba da kanka gare shi. ‘Yan uwa, ga magana ta fito. To ɗan uwa, kun ji ga dai abin da Shehu Tijjani ya umarni da shi. Waccan sifa ce aka kawo na labarin yadda wasu suke yi, su ma ɗin ba duka ba, wasu suke yi suna ɓuya ga abin da suke yi ɗin dan su ɓuya. Wannan kwa labarin a gurin mai bincike ba ɓoyayye ba ne ba, wannan audahu min shamsi. Sadaka ba wani abu ba ne ba wai da aka ce wai mutane wai Shehu Ibrahim ya ce wai suna shan giya, wai suna kashe mutane. A ina larabcin ya ce haka? In dai kwa wannan larabcin da ka jawo haka ka fassara shi, to lallai kai babban daƙiƙi ne, baka da ilimi, lallai baka san abin da kake yi ba. To yan kun ji bayan an kawo wa'ancan misalan, to sai Shehu Tijjani ya ce to haka sai makaryaci da mai gaskiya sai su rikice maka. To wanda za ka bi shine wanda ya bayyana da lamarin shari'a kuma yana da alamar fatahi, shi ma kuma sai ka bibiyi mutanen da suka zauna tare da shi da maƙotansa, ka tabbatar mutumin kirki ne, sannan sai ka karɓi al'amuran ɗariƙa a hannunsa. Wassalamu.